Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ‘Yar gidan Yarabawa, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tana cikin tattara kuɗaɗenta Adebayo ya ƙaraso. Tun daga nesa ta hango shi, fuskar nan sai shuni take kamar ta arnan daji. Ɗauke idanunta ta yi daga kallonsa don ita har ga Allah ƙyanƙyamin shi take ji. Tana jin lokacin da ya ƙaraso ya tsaya a kanta yana faman huci kamar zai cinye ta ɗanye. Sai faman muzurai yake yi. Kallon sama da ƙasa ta yi masa kafin ta banzartar da shi ta ci gaba da abin da take yi. Ke Zara, kina kallo na kika ɗauke kai saboda kin san abin da kika mana ko? To wallahi baki ci bilis ba. Yau a cell za ki kwana. Yanzu daga nan sai police station. Za ki san wa kika taɓo. Mai ƙaryar iskanci kawai. Dalla malami rufe mana baki, ka zo sai wani tofe ni da yawun bakinka kake mai wari. Na bi 'yan sandan da gudu. Idan ban kwana a cell a yau ba, kai baka cika Bayaraben da ya zo duniya kafin aure ba. Nonsense kawai. Ta ƙarasa maganar da watsa mishi kallon banza tamkar manyan idanunta za su faɗo ƙasa. Mamaki ne ya kama shi, saboda bai taɓa zaton rashin tsoron Zara ya kai haka ba. Da ya yi tunanin yana yi mata maganar 'yan sanda za ta rikice da kuka ta fara roƙonsa da ya yi haƙuri, a yayin da shi kuma zai yi amfani da wannan damar ya samu abin da yake so. Firgigit ya dawo daga mamakin da ya tafi sakamakon tsakin Zara a kunnen shi lokacin da ta zo gifta shi. Binta ya yi da kallon mamaki wanda ke cakuɗe da zallar kwaɗayi. Don idan ka kalli maƙoshinsa za ka kula da yadda yake haɗiyar miyau kamar tsohon maye. Zara kuwa tuni ta manta da shi ta wuce gida tana ‘yan waƙe-waƙenta na nishaɗin da har yanzu bai yi galabar cire mata baƙin cikin abin da ABN ya yi mata ba. A kan hanyar ne ta yi siye-siyenta da kuɗin da mafi yawa sadaka ta bayar, don kar ma ta je gida mama ta ce sai ta bai wa Lola kuɗin. Abin da ma ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Haka kawai kare da shan bugu kura da lashewa. Ta faɗa a fili har da ɗan murguɗa ƙaramin bakinta tare da yin fari da fararen idanunta masu kamar an ɗiga mai. Da rangaɗaɗɗiyar sallamarta ta shiga gida duk da cewa wani ɓangaren rayuwarta cike yake da tsoron hukuncin da mama da Abba za su yi mata. Ta baya ta rago kenan. Lokacin da za ta yi laifinta ba ta tunawa da kowa, sai bayan komai ya kammala za ta fara tsoron hukunci, wanda hakan ba shi ke nuna cewa gobe ba za ta ƙara ba. Ile kuwa da hararar mama ta fara cin karo, sai kuma Lola da ke bakin ƙofarta tana kaiwa da kawowa. Burinta kawai Adebayo ya dawo mata da kuɗinta, ya ce mata Zara na cell. Sai kuma kawai ta ji zazzaƙar muryar Zara na kwarara sallama, wanda ta amshe ta a ƙahon zuciyarta. Su fa Yarabawa ba a cin kuɗinsu, shi ya sa Lola take jin duniyarta tana juya mata. Da gudu ta nufi Zara, idanunta har yanzu ba su dawo daidai daga yajin da Zara ta antaya musu ba. Zara, ina kuɗina? Ta faɗa ƙirjinta na bugun amsar da Zaran za ta ba ta. Kafin Zara ta yi magana sai ga Adebayo tafe da macen 'yar sanda yana cewa ga shi nan yaro baya ji, ku buge shi ya fito da kuɗi kawai. Wani kallon ko a jikina Zara ta yi musu kafin ta ɗauke kanta zuwa kan mama da har yanzu take zuba mata harara ta kuma ƙi cewa komai. ‘Yar sandar ce ta ce da Zara ina kuɗinsu yake, ki ba su kuɗinsu mu rabu da ke a gida. Idan kuma babu kuɗi mu tafi da ke ki kwana a cell. Duban mai maganar Zara ta yi kafin ta yi wata kwafa ta ce a kira dukkan mutanen gidan nan su faɗi idan Lola ta ba ni kuɗinta. Hukunci dole ba zai yiwu ba sai da shaida in dai adalci za a yi. Ta faɗa tana mai da kallonta kan sauran mutanen gidan da suka yi cirko-cirko suna kallon ikon Allah. Zuciyarsu fal tsoron Zara. Ɗaya 'yar sandar ta ce ai dama muna buƙatar shaida, amma dole sai mun tafi da ke, in ya so sai su biyo mu su yi shaidar abin da suka sani. To mu je. Zara ta faɗa tana kaucewa kallon za ki haɗu da ni da mama ke antayo mata. Lodi lodi.
Juyawa suka yi suka tasa Zara a gaba, wadda suna fita waje ta ce Allahnka tafur ba za ta shiga motarsu ba, za ta biyo su a okada. Juyin duniya ta ƙi bin su, sai ga shi ana kokawar saka Zara a mota. Cizo ɗai-ɗai ta yi wa 'yan sandar matan suka sake ta suna faman zare idon jin zafin cizon da Zara ta yi musu. Cikin masifa Zara ta ce, wallahi ba ku isa na shiga motarku ba tunda ba laifi na yi ba. Ku rabu da ni mu shiga napep ni da shaiduna mu biyo ku. Idan kuma kuka ce za ku yi faɗa da ni to wallahi ba riba za ku ci ba. Ni an faɗa muku ina tsoro ne da za ku dinga tunanin guduwa zan yi iye? Dole suka haƙura suka bar ta da sharaɗin su jera tare don sosai suka ji zafin cizon da ta yi musu. Ita ma ba ta yi musu ba ta shiga okada ita da su Bola suka take musu baya. Ko da aka je police station kowa ya ba da shaida akan cewa Lola ba ta ba wa Zara kuɗi ba. Don haka Zara ba ta san maganar kuɗin da Lola take yi ba. Nan take Lola ta ce ai ba kuɗi ba ne, kayan kuɗi ne na sana'ata da ta ɗauka ta saida. Nan ma Zara ta ce waye shaidarta? Lola ta ce ‘yan gida, su kuma ‘yan gida Zara ba ta ɗau kaya a gabansu ba. Bayan haka ko da ta ɗauka ma a gabansu ma ba za su iya ba da shaida a kan hakan ba, saboda tsoron kar gobe ta zuba musu attarugu a ido. Don sun san cewa ko sun faɗa an yi mata hukuncin, dawowa za ta yi kuma wallahi duk sai ta yi maganinsu da salon muguntarta. Wannan tunanin da suka yi ya sa duk suka ce ba su gani ba, babu ruwansu. Dariya Zara ta yi tare da yi wa Lola gwalo sannan ta raɗawa Basu a kunne, kun yi wa kanku gyaɗar dogo don haka za ku zauna cikin salama kuma zan ɗaga muku ƙafa har na tsawon sati ɗaya babu wanda zan takurawa. Ai ko take Basu ta shiga yaƙe baki har ranta tana jin daɗin abin da Zara ta faɗa. Take DPO ya kashe case ɗin, Zara kuma ta yi tsalle ta dire ta ce sai an bi mata haƙƙinta a kan sharrin sata da Lola ta yi mata, don haka a rufe ta a cell kawai. Ai ko babu wani jan magana DPO da yake ta rawar jiki a kan Zara ya ce, to ai ko baki faɗa ba dama wannan ya zama dole, don babu yanda za a yi muna gani ana cin zarafi da ɓata wa ‘yan mata kyawawa suna. Don haka kar ki damu ki je ki hutawarki kawai. Ga wannan ki kuɗin mota kuma ki yi haƙuri kin ji? Karɓe dubun da DPO ya miƙo mata tai tana faman gyatsina dogon hancinta tare da farfara manyan idanunta da a take ta kuma susutar da DPO ya faɗa tafkin ƙauna mai zafi. Lola kuka ta sa lokacin da aka tasa ƙeyarta zuwa cell sai ga shi ta ɓige da bawa Zara haƙuri. Ki yi haƙuri Lola, yau fa sai kin kwana a cell ko don ki kiyaye gaba. Daga haka ta ja zugarta suka fice daga ofishin DPO. Suna fitowa harabar gurin suka ci karo da tawagar ABM wanda ko su kansu 'yan rakiyar da guard ɗinsa ba su san dalilin zuwansu station ɗin ba. Abin da suka sani kawai shi ne dole akwai dalili, dalilin ne ba su sani ba kuma ba su da ƙarfin halin tambaya. Sanye yake cikin wani farin blouse wanda za ka iya gano farar vest ɗin da ke jikin shi, ƙafar shi sanye da baƙin takalmi wanda yake wani irin ɗaukar ido. Kanshi babu hula sai kwantacciyar sumar shi ta Larabawa da take wani irin sheƙi. Zagayayyen sajen shi ya kuma ba wa kyawun shi da kwarjinin shi damar fitowa sosai. Babu wanda ya isa ya masa kallo guda ya haƙura ba tare da ya kuma yin wani ba. Namiji ma bai gajiya da kallon ABM bare kuma mata. Ga wani irin ƙamshinsa da ya cika hancin kowa da ke harabar gun. Kai har na ciki ma sun shaƙo ƙamshin ABM. Taku yake cike da zafin nama da karsashi wanda ke nuni da cewa shi ɗin namiji ne wanda ya saba gemin ƙaƙƙarfar jikin shi. Wani kallon banza Zara ta watsa mishi tana jin wani irin zafin shi da tsanar shi a ranta. Kowa ya kauce daga hanyar da ya doso don girmamawa amma ban da Zara, wadda ta canza salon tafiyarta da yanga ba tare da ta damu da tunkaro gurin da yake daɗa yi ba. Ke, ba za ki matsa ki ba da hanya ba? Cewar ɗaya daga cikin guard ɗin shi fuskar shi babu annuri ko wasa. Harara ta watsa mishi har da la'adar murguɗa baki. Ji take da tana da hannu wallahi sai ta bangaje shi ya kifa ta ka, ya fasa haƙoran da ba sa fitowa waje. Ganin ba ta da niyyar kaucewa ya sa wani ƙaƙƙarfan guard nufo ta da niyyar ɗauke ta da hannu ɗaya. Sai dai ko taku uku bai yi ba ya ji dakakkiyar muryar ABM wadda ke gauraye da wani irin salo yana cewa ba buƙata. Wanda take guard ɗin ya koma baya, ita ko Zara Harara ta kuma watsawa guard ɗin kafin ta kalli gefenta da ABM ya zo giftawa. Saboda yadda ta yi bake-bake a hanyar ya sa har sai da suka gogi juna. Hakan ya sa Zara yin tsalle ta koma gefe tana ambaton, "Ni ban son iskanci, wannan ai wayon taɓa mutum ne." Babu wanda ya tanka mata, ta karaci ƙunƙuninta ta ja zugarta suka yi gida. A ranta kuwa ji take tana son sanin abin da ya kawo ABM police station, ko Allah zai sa ta ci karo da abin da zai sa ta fara rama cin mutuncin da ya yi mata. Kowa ya shiga gida, amma ita ta kasa saboda hango Abba da ta yi ya coge hannun shi a baya. Tunaninta ya bata cewa dorina ya ɓoye, don wannan laifin nata ya fi ƙarfin bugu da tsintsiyar kwakwa. Mama ce ta dubi su Abba bayan shigowar su Lola ta ce, "Ka gani ko ba su taho da ita ba. Shi ya sa na ce maka gara mu bi su Zara. Ba za ta iya fidda kanta a wajen 'yan sanda ba tunda ba ta taɓa zuwa ba." Murmushi ne ya suɓuce wa Abba duk da yadda ranshi yake a ɓace ya ce da Mama, "Duba hanyar shigowa gida, za ki gano ‘yarki tana leƙowa da komawa." Da sauri Mama ta nufi hanyar zauren gidan tana jin farin cikin da take ƙoƙarin ɓoye shi na dawowar Zaran. Abba ya ci gaba da faɗin, "Lallai Bilkisu, na fahimci har yanzu ba ki gama sanin halin autarki ba." Ita dai Mama ba ta kula shi ba har sai da ta shammaci Zara, wadda sam ba ta ankara da tahowarta ba. Sai cafkar hannunta da ta ji maman ta yi tana cewa, "Zo nan dan ƙaniyarki. Dukan da kike gudu bayan kin aikata laifinki, yau shi za ki sha, idan ya so kafin ki yi laifin kya fara tuna dukan." Turjewa Zara ta fara yi, idanunta na fara zubar da hawayen da ba za a kira su na nadama ba. Magiya ta fara yi wa Mama akan su yi haƙuri, ba za ta sake ba. Mama ba ta kula ta ba, ta ci gaba da jan ta har gaban Abba. Ai ganin ta gaban Abba ya sa ta kuma kecewa da kuka tana cewa, "Don Allah masoyina, Abbana mai ƙaunata, ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba, na tuba, na bi ka, na bi Allah da ma'aiki. Don Allah masoyi ka yi haƙuri." Ƙara tsuke fuska Abba ya yi duk da yadda Zaran take karya zuciyarshi da tausayinta da kuma ƙaunarta da ke danƙare a ranshi. Ga kuma dariyar da take son ƙwace masa, wai masoyi. Ni ba masoyinki ba ne, da masoyinki ne da ba ki dinga jawo min magana ba. Ya faɗa yana warware wayar cajar da ke hannun shi. Ganin da gaske yake fa bugun nata zai yi, ya sa ta kuma zunduma ihu tare da ƙanƙame Mama tana cewa, "Mama, Abba ya daina sona amma na san ke kina sona, don Allah kar ki bari ya buga min, ya bugar min fata, wallahi fashewa za ta yi. Fatata, kin ji abar ƙaunata mamana." A'a fa Zara, ba kya jin magana. Idan aka ƙyale ki gobe ma za ki kuma. Don haka ba zan hana Abbanki ya buge ki ba tunda ba kya son zaman lafiya. Kuka ta kuma sawa kamar za ta shiɗe, wanda har sai da Abba ya aje wayar hannun shi ya kamo hannunta. Sannan cikin haɗe fuska ya ce, "Zara." "Na'am Abbana." Ta faɗa cikin muryar tausayi da kuma kiran sunanta har sau uku. Sannan ya ja kunnenta da ɗan ƙarfi ya murɗa yana cewa, "Wallahi duk ranar da kika kuma maimaita ɓarna makamanciyar ta yau, to ba zan ƙyale ki ba. Duk kuka da magiyarki, kin ji ko?" "Na ji Abba, ba zan sake ba." "To Allah ya sa a wannan karon har zuciya kika faɗa." Ya ƙare maganar tare da sakin kunnenta da har ya yi jawur saboda riƙon da ya sha gurin Abba. Tana jin ta a sake ta miƙe da gudu ta faɗa ɗakinsu tana sakin ajiyar zuciyar tsira daga bugun Abbanta. Ganin ba a buge ta ba ya sa 'yan tsegumi suka dinga ƙunƙuni daga inda suke laɓe a jikin ƙyauren ɗakunansu. Jiki a sanyaye suka koma ciki ba don ransu ya so ƙin dukan Zara da aka yi ba. Femi kam ta fi Zara jin zafin abin da aka yi mata, amma a kan Zara. Domin duk wani alwashinta a kan Zara ne, don zuciyarta ba ta da ƙwarin gwiwar jin zafin ABM, don wani irin so take masa mai shiga ta farat ta ɗaya. Washegari da safe Zara ba ta fito ba sai wajen ƙarfe 10, tana sane ta ƙi fitowa don ta san yau za ta koma aiki. Tana jin lokacin da su Hafsa suka biyo mata, Mama ta yi ta tashinta amma ta yi luf tamkar mai bacci. Haka suka haƙura suka tafi suna jin fargabar kar ta makara a yi mata mai gaba ɗaya, wato kora. Miƙa ta tana mai rarraba manyan idanunta kan tsakar gidan da yake kaca-kaca, komai yana zaman kansa. Ƙofofinsu ta fara bi da kallo tana tunanin ta hanyar da za ta saka su yin shara dole a cikin gidan. Kullum ta Allah idan ita kaɗai ce hanyar da za ta bi don kare kansu daga ɗaukar muguwar cuta.
Cizon yatsa ta yi tana ɗan kallon ƙofar ɗakinsu, ba komai ne zai hana ta yin wani abu yau ba, sai don kashedin jiya da dukan da ta so sha a hannun Abba. Don haka dole ta ba da iska ko na kwana ɗaya ne kafin ta ɗora daga inda ta tsaya. Tsaki tai tana shirin barin wajen don zuwa yin wanka, har ta kai ruwa banɗaki bayan ya sha mugun wanki. Ta fara cuɗa jikinta kenan ta jiyo hayaniyar Lola tana karaɗi da zagin su Bola a kan abin da suka yi mata jiya. Ai kuwa da gudu Zara ta janyo zani ta ɗaura tare da yafa ɗankwalinta ta yo waje, jikinta duk kumfa. Kawai sai ganinta suka yi a tsakiyarsu tana faman tuntsura wa Lola dariya har da riƙe ciki. Baƙin cikin da Lola ke ciki ya sa ta wawuri bokitin da ke kusa da ita. A yashe ta yi kan Zara. Take suka fara zagaye faffaɗan tsakar gidan wanda ke cike da shirgin su Bola. Zara na sane ta bi ta kan bokitocin roba tana markaɗe su da ƙafafunta, yayin da take cili da duk abin da ta ci karo da shi wanda ba zai fasu ba. Kangace mai sun ruɗe da yi wa Zara magiya ta bar fasa musu kaya. Hatta kai da Lola ta gaji da binta, har ta kai da Lola ta gaji da binta, ta samu waje ta tsaya tana mai da numfashin wahala. Zara, Allah ya shi ne maka, shege ka shushe ni, wuta balbal tsakanina da kai. Lola take faɗa tana danne hannunta da ta buge a wajen bin Zara. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.